Tun a watan Satumba ne gwamnatin ta Nijar ta sanar da buƙatar sayar da uranium ɗinta ga wanda take buƙata. To sai dai kamfanin ya shigar da ƙorafi a hukumar nan ta ƙasa da ƙasa da ke ƙarƙashin Bankin Duniya da ke kula da sasanta rikice-rikicen kasuwanci, wato CIRD, wacce ta gargaɗi ƙasar ta Nijar da ta nisanta kanta da ragowar uranium ɗin da ke aje a garin Arlit. Sai dai sojojin da ke mulki a yanzu suka yi birisi da kashedin tare da ɗauke shi daga inda yake, abin da ya kai kamfanin na Orano shigar da ƙara a wata kotun birnin Paris na Faransa akan zargin sata. To koya al'ummar ƙasar ta Nijar ke kallon wannan lamarin? Bubakar Idrisa Kado manazarci al'amuran yau da kullum ne, na cewa.
Tun korewar da gwamnatin Nijar ta yi ma sojojin Faranshi, ta komo kuma ta ce ta amsha kamfanonuka na gina uranium ta maida su na ƙasa. To wannan abun shine yake ci ma gwamnatin Faranshi tuwo a ƙwarya. Ta bi hanya ta ƙarfin mulkin soji ta gaba ta yi ba, aka gano ta ta ko ina. Kenan yanzu in sun kai kotu, wataƙila ta hanyar kotu za a ce a dawo a samu salaha game da wannan uranium kin na ƙasar mu.
Wannan sha'anin dai na tattare da ɗaurin kai ga jama'an ƙasar. To komi dokoki suka yi tanadi a shari'ance? Dr. Muhammadu Atunamaiwa, malamin koyar da shari'a da dokoki a jami'ar Tawa, ya ce saka baki da wata kotun ta yi bai da wani tasiri ga fuskar shari'a.
Tsarin hulɗa tsakanin ƙasa da wani mutumin ƙetare ko kamfanin ƙetare bisa ga yarjejeniya ya yi tanadin irin saɓanin daga kai ƙasa bisa ga ƙwace abun da a haƙƙin wannan mutumin ƙetare ko kamfanin ƙetare ba tare da an alaƙantar da wannan ba da sata. Amma a tsarin dokokin duniya ana alaƙantar da shi da ƙwace, wanda shi kamfani ko mutumin ƙetare wanda ke tsammanin ya fuskanci irin wannan ƙwacen yana da izinin shi kai ƙara a kotun da bisa ga yarjejeniyar da shi da ƙasar suka tsaida, shine kotun da zai shari'a bisa ga rashin jituwa wadda za ta abkuwa tsakanin shi da wannan ƙasar. Dalili na biyu shine ganin cewa jamhuriyar Nijar ƙasa ce mai cin incin gishin kanta. Kenan bisa wannan dalili kotun wata ƙasa ba ta da izinin ta gurfanar da jamhuriyar Nijar a gabanta. Kenan wannan ba abu ne ba wanda a ƙa'idance yake da wani tasiri.
To sai dai kuma masana na ganin matakin da sojojin suka ɗauka na zaman wani sabon incin kulla kasuwanci da wanda suke buƙata, ta yadda ƙasar za ta iya haɓaka tattalin arzikinta saɓanin shekarun baya, a cewar Abbas Bawa, masani tattalin arziki.
Da ya mutum da kayan shi zaka ce mishi barawo. Kenan yanzu Nijar ta holka. Na farko dai kamfanin ya zanna Nijar, sannan yanzu daɗa ci gaba da dillanci da sai da abin duka ya dawo ga wuyan Nijar. Can baya ƙasar Faransa ita ce ke sai da sai ta kada darajar uranium din sannan ta saye shi ita kan kanta, sannan ta kai shi ƙasashen waje ta saida shi da mahimmanci. Uranium na Nijar ne, kenan Nijar ta kamata ta sai da kayanta yadda take so, ta nemo kuma wanda za ta sayar da ma ta saida yadda ta ga dama. Idan ka ɗauki man fetur na Nijar yanzu, kaga an yi tsaye, darajar shi ta samu. Yanzu gwamnatin Nijar ne ke yin tsaye ga wajen dillancin shi da saida shi da kuma jawo masu saye duka da duka ƙasar Nijar ita ke yin wannan.
Duk da cewar dai wasu na ganin kamfanin na da haƙi ga karfen na uranium, to amma ya zuwa yanzu gwamnatin mulkin sojin bata ce komai ba ga matakin da kamfanin na Orano ya ɗauka na shigar da ƙarar zargin sata a wata kotun ta Faransa. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.